To a baya kamar yadda na yi bayani akan za mu nuna yadda za a yi kiɗa ba tare da busa background, ba tare da waƙa mara amshi dai a taƙaice, yadda za a bi ta ba tare da kuma busa ba ne. Kaga dole za a bi ta ne yadda ya kamata, kuma a ɗora mata background wanda zai zauna da waƙar kenan, kuma a daidai ya zama yana bin waƙar. To yanzu haka mun ɗauko wata waƙa da za mu yi gwaji a kanta. Misali, to yanzu dai kun ga ba busa ne ba, kawai na ɗan yi wani salo ne wanda misali idan mutum zai yi waƙa ko wani abu za a iya bin sa da shi. To shi ne kwatankwacin gwaji kenan. Yanzu kuma abin da za mu yi, za mu fara ɗora muku waƙar da misali idan kuka ji za ku dinga, za a yi waƙar ne yanzu a take, ni kuma zan dinga bin ta a hankali ta yanda abin zai tafi daidai. Za ku ji yanda ake hawa sauka, ake bin kiɗin komai da komai. Yanzu mu fara mu gani da wannan waƙar.
Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu sallar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, balle na waiwaya ba. In dai akan ki ne za na jure.
To yanzu mu gani? Yanzu kaga kamar yadda ka yi salon na ji yadda yake hawa yake sauka. Yanzu to daki-daki za mu yi shi misali yanda masu a kalla za su gane kiɗin da muke yi. Misali kamar wannan waƙar ta Jaruma da ka ɗauka. Ashe da rai nake, ka gani misali nake wannan ke ɗin, wannan ɗin, to dole shi ne za ka bi shi ne. Yanzu ka san abin kala-kala ne, akwai wanda ana iya bin abin da mutum yake faɗa ne, akwai wanda kuma za a yi ne daban, wanda kuma a haka zai tafi da waƙar. To yanzu wannan wanda za mu fara wanda zai bi mutum ne, shi ne ashe da rai na ashe da rai nake son ki jaruma ba komai ruwa da inuwa akan ki ba za na ji. Idan na tashi. To yanzu mu sako farko ka yi mu in bi ka tare mu sake yi.
Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarrar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, balle na waiwaya ba.
To yanzu shine kwatankwaci. Idan ka ji za ka ji, idan masu sauraro kuna kalla kuna ji za ku ga muna bin abin ne daki-daki kamar yadda aka yi bayani akan wancan yadda za ka bi busa, shi ma duk makamancin haka ne, sai dai shi ana amfani ne da hannu biyu. Sannan kuma akwai mai haɗe da chord wanda shi za ka ga ana taɓa kiyakiyan da kamar ma babu su a ciki, suna taimakawa kuma suna ba da. To wannan abu ne gaskiya wanda yake ba mai sauƙi ba, kusan ya so ya fi busar wahala ma. To amma mutum ya gane shi daki-daki, shi sa muka fara yin sa mai ɗai-ɗai. Yanzu bari muku mai hannu ɗaya yanda mutum zai gane, sakamakon hannu biyun zai ba da wahala sosai. Yanzu mu sake mu ji.
Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na Samu zarrar samun ki ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, balle na waiwaya ba.
To shi yana amfani ne da shi, kasan key yana amfani ne da sound ɗin da mutum ya tashi ko ya hau, kamar yadda na muku bayani. To ana amfani ne da ji na kunnenka, za ka ji ka gane wanne ne idan an ɗaga ashe da rai nake son ki jarum. To shi ana amfani ne da a cikin misali kalma ko ɗango na waƙa, za ka yi amfani ne da wanda ya zama cewa kamar na tsakiya ne. Misali ashe da rai nake, ashe za ka ga akwai wanda yana ba da abin da wani na gabansa yake, sound ɗin zai tashi iri ɗaya kuma ya zama ya tafi daidai ba tare da ya sauka ba. Misali kamar in ka ce ashe da rai nake, ashe da rai, ashe da rai, ashe da, ka ga ba shi ba ne wannan, ba zai ba. Za ka dinga bi ne da kunnenka kana jin wanne ne in aka danna zai yi. Ashe da ashe da, kaga ya tafi ashe da rai ya zama wani abu na daban. Amma ashe, ashe da, ashe, ashe da rai na san ki jaruma, wannan kaga yayi daidai da zuciyata ba tashin da komai ruwa da shi ma wannan zai yi. Na daina kewa ba idan na samu, an sake tashi, idan na samu, idan na samu na tanka ko. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciya mai ruwa da ba na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara bare na waiwaya. To wannan shine background wanda yake tafiya da waƙa kenan, wanda za ka yi shi kana bin waƙar yanda take tafiya, kai ma haka kake tafiya. To wannan shine abin da yana da kyau gaskiya mutum ya fahimce shi sosai, musamman a waƙoƙi da ake kamar wasu waƙoƙi ma da kamar ba namu na Hausawa ba ma, za ka ga kawai wannan shine abin da suke a maimakon busa. Ba su fiye yin waƙa ma da amshi ba, haka suke yi. To mu kuma namu sakamakon waƙoƙinmu duk na arewa masu busa ne yawanci, shi ya saka muke farawa da busa saboda kusan ita ce ginshiƙin aikin. Amma wancan yana daga cikin manyan ginshiƙan da sun fi busar ma. Don haka ya zama dole mutum ya fahimce shi sosai kafin komai. Don haka wannan za mu yi shi sosai, za mu yi shi kuma daki-daki, kala-kala. Za mu ɗauko waƙoƙi da yawa da kuka sani da wanda ma ba ku sani ba don kwatanta muku shi sosai sosai. Don haka wannan a wannan lokaci shine darasinmu na farko akan wannan ɓangaren. Don haka ina fatan mutane za su fahimci abin yadda yake.